Masoya bayan Barcelona, yau akwai manyan labarai da suke faruwa a kasuwar musayar 'yan wasa. Ferran Torres yana gab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Yayin da ita kuma Barcelona na cikin matsin lamba game da ɗaukan ɗan wasa Rodri daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Yayin da kuma batun ɗan wasa Julian Alvarez ya sake rikirkicewa. Wannan shine kanun labaran. Ku kasance daga mu daga farkon wannan har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin jin komai daki-daki. Kuma a ƙarshen mako, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kara tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan Community Shield, wanda zai kasance shine wasan farko na Enzo Maresca a matsayinsa na coach Manchester City. To a halin yanzu menene ainihin abin da yake faruwa? Yayin da kuma batun ɗan wasa Rodri bayan ya zama gwarzo a wasan cin kofin World Cup. Yayin da kuma makomarsa domin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har yanzu ta ci gaba da rugujewa. Bayan da aka tabbatar da ficewar ɗan wasa Ferran Torres zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wannan cinikin ba wai ciniki bane kawai, amma kuma ya kawo Barcelona kuɗin shiga domin siyan wani ɗan wasa. Wannan kuɗin zai taimaka musu domin gina sabon shiri domin siyan sabon ɗan wasa. Abu na biyu da ya kamata mu lura da dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine tafiyan ɗan wasa Julian Alvarez. Shin menene dalili, sannan kuma me yasa? A halin yanzu mu zo kan magana game da ɗan wasa Julian Alvarez.
Barca ta daɗe tana sha'awar ɗaukan ɗan wasan ƙasar Argentina, amma kuma Atletico Madrid ba ta son rasa ɗan wasan. Sannan kuma rahotanni sun bayyana cewa an hango ɗan wasa Julian Alvarez ya koma atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kuma a yanzu an bayyana cewa akwai yiwuwar ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico a Madrid. Wasu rahotanni ma sun ce ɗan wasan ya fahimci cewa yadda tafiyansa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar ta fara taɓarɓarewa. Amma kuma duk da haka Barca har yanzu ba ta rufe ƙofa ba domin buɗe cinikin ɗan wasan. Duk da haka amma an san cewa lokaci yana ƙarewa. Kamar yadda ya kasance, Barca ba ta da wani dogon lokaci mai tsayi domin ɗaukan ɗan wasan ƙasar Argentina, wato Julian Alvarez. Saboda haka magoya bayan Barcelona suna jiran ganin abin da zai faru a nan gaba. Shin ɗan wasa Alvarez zai iya zuwa Barcelona, ko kuma ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar, ko kuma ya nemi wata ƙungiya ta daban? Dangane da batun ɗan wasa Rodri kuwa, rahotanni sun ce Barcelona na son kammala wannan cinikin cikin gaggawa. Amma kuma akwai wata babbar matsala, ita ce Manchester City na buƙatar ƙarin kuɗi. Ana cewa Barcelona ta gabatar da tayi da ya kai kusan Euro miliyan 60 tare kuma da ƙarin kuɗaɗe. Yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana neman farashi da ya kai Euro miliyan 80 game da ɗaukan ɗan wasan. Saboda haka akwai tazara mai yawa tsakanin ƙungiyoyi biyu ɗin. Barca na ƙarancin kuɗi, Manchester City na buƙatar ƙarin kuɗi. Amma abin da yake ƙara ɗaukar hankali shine sabon kocin Manchester City mai suna Enzo Maresca. An yi mishi tambaya game da makomar ɗan wasa Rodri, amma kuma kocin bai ba da tabbataccen bayani game da cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Shin Rodri zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ko kuma Barca za ta yi ƙoƙari domin ɗaukar sa? A yanzu dai babu wata rahoto da ya nuna cewa an samu ci gaba game da ƙulla wannan yarjejeniyar. Ga amsoshin tambayoyinku kamar haka: Shin me yasa Barca take matsa lamba sosai domin ɗaukar ɗan wasa Rodri? Amsa dai ta kasance mai sauƙi kamar haka: saboda Barcelona tana buƙatar ɗan wasan tsakiya wanda zai iya sarrafa mata wasa. Kuma kowa ya san cewa ɗan wasa Rodri yana ɗaya daga cikin mafi kyawun defensive midfield a duniya. Ɗan wasan yana da muhimman abubuwa da yawa kamar haka: yana iya kare baya, riƙe ƙwallo, sarrafa sauran 'yan wasa domin taimakawa wajen gina kai hari. Ku yi tunani kamar haka: aje ɗan wasa Rodri a bayan ɗan wasa Pedri, to tabbas za a samu gamsuwa mai kyau a wajen fafata wasa. Irin wannan haɗin kuwa zai iya ba Hansi Flick ƙara ƙarfin tsakiya. Amma matsalar ita ce kuɗi, ba a san ko za a iya biyan farashi mai yiwuwa wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take nema ba game da ɗan wasan ƙasar Sipaniya. Shin ko Manchester City za ta bar ɗan wasan da ya kai kimanin shekaru 30 ya bar ƙungiyar da take Ingila ɗin a farashi mafi ƙaranci? Kamar yadda na gaya muku, ɗan wasan yana da shekaru 30 da haihuwa. Sannan kuma ɗan wasan sauran kwantiragi shekara ɗaya ne ya rage a kwantiraginsa. Hakan na nufin kenan ɗan wasan yana iya zama ɗan wasan kyauta a kaka'ar wasa mai zuwa.
Jira, wai shin me yasa ɗan wasan N'Golo Kante ya yi watsi da ɗan wasa Kylian Mbappe da ƙin gaisawa da shi? Da farko dai ɗan wasa Kante mutum ne mai daraja a fagen ƙwallon ƙafa ta Faransa. Hatta shugaban Faransa Macron yana jinjina ƙimar ɗan wasa Kante. A duk lokacin da ɗan wasa Kante ya ƙaraso, ana ganin mutum ne mai kima da kamala ya ƙaraso. Kuma ta harkan ƙwallon ƙafa ana laƙabi game da cewa ɗan wasa Kante shine wanda bayi da maƙiya. Ku kalla a wannan bidiyon yayin da ɗan wasa Pogba ya kalla N'Golo Kante, zuwa yayi ya rungume shi sannan kuma ya ɗaga shi sama. Saƙon dai a bayyane yake, kowa yana son ɗan wasan N'Golo Kante.
To ga inda matsalar take, a wasan gida na ƙasar Faransa aka ɗaga allon canji da niyyar shigowar ɗan wasa Mbappe, shi kuma Mbappe ya umarci ɗan wasa Rayan Cherki da ya karɓo masa armband a wajen ɗan wasa N'Golo Kante. Hakan da Mbappe ya yi ya nuna rashin darajawarsa ƙarara akan ɗan wasa Kante. Bayan tsawon mako guda na jira, aka daɗa dawowa hutun ƙasa da ƙasa bayan da ɗan wasa Kante yake gaisawa da kowa, yayin da kuma da ya zo kan Mbappe ya ƙyale shi. Bai bawa ɗan wasa Mbappe hannu ba da niyyar su gaisa. Shin kuna ga ɗan wasa Kante ya yi daidai?